Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na huɗu. Matsawa ta yi gefe da sauri, jikinta na wani irin kirma. Yanayin bugun zuciyarta bai saisaita ba, yanayin tsoronta kuwa ya wuce tunanin mai karatu. Da ƙyar take fitar da numfashi, ƙirjinta na ƙasa da sama. Murmushi ne ya sake bayyana akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da annuri. Cike da natsuwa da jin kai da izza ya matso ta kamar zai shige jikinta ba tare da ya sani ba. Hakan ya tsinci kanshi da kai hannunsa ya ɗago haɓarta ya tsirawa fuskarta ƙwayar idanun shi masu matuƙar kyau da haske cikin nata, yana kallon kyakkyawar fuskarta da ƙwayar idanunta har jikinsu na gugan juna. Wani irin ƙamshi ne na musamman ke tashi a sansa jikinsa tamkar wanda ya wanka da ruwan turare. Hakan ya sa ta kasa kawar da idanunta daga nasa. Sosai ya tsira mata kyakkyawan idanun shi yana kallon fuskarta. Tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin halittar da ta masa kyau ba tamkar halittar da ke tsaye a gabansa. Tun daga kan siraran lips ɗinta, daradaran idanunta, hancinta, komai nata ya tsaru. Ga 'yan yatsunta zara-zara da take nuna masa hanyar fita da shi. Gaba ɗaya ya soma fita hayyacinsa, banda kallon halittar jikinta babu abin da yake. Hankali idanunsa suka sauka akan saman ƙirjinta da ke cike bam da dukiyar Fulani. A zahiri yake hango rabin nonuwanta da suka bulluƙo waje sakamakon rigar baccin da ke sanye a jikinta masu matuƙar kyau ne da buɗaɗɗen wuya. Don rigar ta zamo zuwa kafaɗanta kamar off shoulder. Ya salam, ya furta a ƙasan maƙoshinsa yana lumshe sexy eyes ɗinsa. A hankali bugun zuciyarsa ya ƙaru tare da ƙara ware idanunsa a kanta, sannan ya ƙara matsota ya cire hannunsa da ke riƙe da haɓarta. Ya ciro hanki mai shegen kyau da ƙamshi daga aljihun wandonsa. Ya kai fuskarta ya soma goge mata fuska da ke kwararar da ruwan hawaye a dalilin tsoronsu. Kuma har lokacin idanun shi na kan dukiyar fulaninta, ya kasa ɗauke su. Duk abin da yake son yi kenan amma ya kasa. Rigar baccin da ke jikinta sun mata masifar kyau bayan bayyanar da surar jikinta da suka yi. A tsanake Tanwir ta fahimci inda yake kallo a jikinta, ya ɗago idanun shi, ido cikin ido suke kallon juna. A hankali ya soma ƙoƙarin matsawa daga gefenta saboda ganin irin mugun kallon da take bin shi da shi mai ɗauke da zargi iri-iri. Cikin rashin sa'a ita ma tana ƙoƙarin ɗauke kanta don gani take tamkar taɓa ta zai yi. Hannunsa ya taɓi ƙirjinta ba tare da ya yi niyyar aikata hakan ba, sai don ƙoƙarin saisaita kanshi. Cike da takaici da zafin nama tattare da baƙin ciki, Tanwir ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari da bai san sanda ya mutuwar tsaye a gurin ba, riƙe da gefen fuskar shi yana kallon ta cike da tsananin mamaki. Lokaci ɗaya ran shi ya yi mugun ɓaci, take zuciyar shi ta shiga bugawa da sauri-sauri. Wani duhu ne ya gilma cikin ƙwayar idanun shi, yana jin wani tuttuƙin baƙin ciki da takaici mai tattare da ɓacin rai. What? Anas da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin ya furta a razana jin saukan mari. Ya leƙo da sauri, abin da idanunsa suka gane masa ne ya sa ya ƙarasa shigowa ɗakin a daidai lokacin da Tanwir ke magana cikin siririyar muryarta. How dare a criminal like you touch me? Waye kai? Da me kake takama har da zaka taɓa ni? Ɓarawo kamar ka ya taka matsayin taɓa jiki irin nawa? Ta yi masa tambaya a ruɗe cike da tsantsar tsoro. Barta, Jaguwa ya faɗa da ƙarfi, jijiyo kanshi na miƙewa haɗe da tara hannun Anas wanda sai lokacin ta lura da isowarsa gurin. Amma boss, na ce ka fita. Wannan lokacin sound ɗinsa da ƙarfin gaske ya fito wanda dukkaninsu sai da suka tsorata, ba ma ita da ta yi marin ba. Ganin yanayinsa ya sa Anas saurin fitowa ya bar ɗakin tare da ja musu ƙofa da ƙarfi, ransa a ɓace. Lallai kin ɗibo ruwan dafa kanki. Anas ya furta hakan a fili yana sauke numfashi. Da baya Jaguwa ya taku biyu ya zauna a gefen bed ɗinta ba tare da ya sake furta komai ba. Gaba ɗaya jikinta wani irin kaɗawa ya saboda tsabar tsoro da fargaban abin da zai mata a yanzu. Don a kallon da take masa take hango tashin hankali iri-iri a tattare da shi. Wanda da wuya ya bar ta haka ba tare da ya ɗauki wani mataki a kanta ba. Don haka ta yanke shawarar barin ɗakin tun kafin ya miƙe ya sa bindigarsa ya harbe ta. Ta juya hankalinta a matuƙar tashe tun kafin ta yi hanzarin barin ɗakin, ta ji sautin murmushinsa a bayanta. Ta yi saurin juyowa tana kallonsa a ruɗe. A hankali sautin murmushinsa ya sake hawa yana ƙara sound yana zamewa daga saman gadon zuwa ƙasan tiles. Ya kyakkyawan mazauni a ƙasa yana murmushin mugunta wanda duk sanda ya yi haka mutum ya kuka da kanshi.
Mamakinsa ne ya kama Tanwir don ta gama tsorata da shi gaba ɗaya, zufa ne ke tsatsafo mata tun daga tsintsiyar ƙafafunta har zuwa tsakiyar kanta. Banda haɗiyar yawon wahala a maƙogwaronta da ya gama bushewa, babu abin da take, tana ƙara bin shi da manyan idanunta. Me ke damun boss? Jabir da ke tsaye gaban minista da bindiga ya tambaya. Yana kallon Anas wanda ke ciza lips ɗinsa yana murmushi da girgiza kai. Tambayar ka fa na yi malam, ka min shiru. Me ke faruwa da boss ne? Jabir ya sake faɗa yana kallon Anas wanda yanzu sautin dariyarsa ke fita da ɗan ƙarfi. A dalilin dariyar da Jaguwa yake, wanda shi ya san ƙarshen dariyar bala'i ne ga yarinyar. Wai kai me yasa kake haka ne? Wannan yawa ne fa. Girgiza kai Anas yayi. Ko na faɗa maka abin da ke faruwa a ɗaki yanzu, ba gane komai za ka yi ba. So ina ganin ka bari in mun ware gida ka ji komai. Ya ƙarashe magana tare da komawa jikin ƙofa ya ƙara kasa kunne. Jin muryar Jaguwa shiru tamkar babu wasu halitta a cikin ɗakin yasa ya dawo yana dariyar mugunta. Don girman Allah kar ku taɓa mana yarinya. Komai kuke so ku ɗauka, minista ya yi magana a firgice daga inda yake durƙushe. Gyara bindiga Jabir ya yi da sauri, jin ƙarar bindiga a saman kanshi ya sa ya yi shiru, jikinsa banda ɓari ba abin da yake saboda tsoron abin da zai faru da Tanwir ɗinsa. Hajiya Zainab ta ɗan ɗago ta kalli 'yan aikinta da aka samu nasarar fito da su daga ɗakunansu. Sannan ta kalli sauran 'yan fashin da ke tsaye kamar dakarun lahira riƙe da bindigu suna huci. Ta san jira kawai suke a ba su umarnin harbi su yi kace-kace da gidan. Fuskarta cike da hawaye, idanunta sun kaɗa sun yi jajir. Tunda Allah ya halicce ta ba taɓa ido biyu da 'yan fashi ba sai yau. Ganin za su haɗa ido da Jabir, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, ta shiga karanto duk addu'ar da ta zo bakinta da niyyar Allah ya kuɓutar da tilan ɗiyarta daga sharrinsu. A hankali take furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana sake dukar da kanta akan tiles, hawaye na gangaro mata. Tashi yayi a hankali daga inda yake tare da haɗa rai tamkar wanda aka aiko da mala'ikun mutuwa. Sam ba za ka ce shine mutumin da ya gama murmushi yanzu ba. Ya soma taku a hankali yana nufo setin inda take tsaye. Ganin yana yowa gunta ya sa ta soma ja da baya. Hakan bai hana Jaguwa ci gaba da takowa ba, ita ma bata fasa yin baya ba har sai da ta ci karo da bangon ɗakin. Ta ja wani irin numfashi mai nuni da tsananin tsoro ta sauke tare da waro idanuwanta waje tana kallon sa a tsorace. Yana gama ƙarasowa gurin ya haɗe ta da jikinsa, wani irin zuru ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa mai kama da shakin. Sauran idanunta ta yi, bakinta da jikinta na wani irin rawa. Sai yanzu nadamar abin da ta aikata ya shige ta. Tsoro da matsanancin firgici Jaguwa ya hango a tattare da ita. Bai yi mamaki ba dan ya san dole yanayinsa ya tsoratar da ita. Muryarta na rawa ta ce, Ka yi haƙuri don Allah, kar ka mun komai, kar ka yi raping ɗina, ta ƙarasa magana cike da tsoro. Shiru yayi yana kallon yadda take motsa 'yan siraran lips ɗinta masu matuƙar sha'awa. Kallonta kawai Jaguwa yake yana tunanin abin da zai mata wanda zai sa ya huce abin da ta yi masa. Ba zai iya yafa marin da ta yi masa ba. Please let me go, ta sake magana cikin yanayin tsoro.